Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Zaraddini S. Muhammad Jalabi, Organizing Secretary na Arewa Filmmakers kuma PRO na Kannywood Sanitization. A zan yi jan hankali kaɗan ga abokanan sana'armu, wato 'yan downloading. Kullum kiranmu a gare ku, ku bi tsari da dokoki irin wanda gaba ɗaya doka ta tanadar domin mu business tsakanin mu da ku. Sannan ba da haka, akwai rijista wacce hukumar tace fina-finai ta ƙasa ga baki ɗaya ta ba wasu kamfanonuwa lasis da dama da su kasuwanci, sai ma kana da wannan rijistar ta sahale ma da kai kasuwancin fim ga baki ɗaya. Kuma baya da haka, wayannan kamfanonuwa an samar da su a ƙarƙashin ƙungiyar MOPPAN reshen jihar Kano da kuma ƙungiyar Arewa Filmmakers reshen jihar Kano. Suka ƙara yarjewa wayannan kamfanonuwa masu lasis domin su zo su taru a gamayya a guri ɗaya gurin aiwatar da wannan kasuwanci, babu cin mutunci, babu tsangwama. Duk da ta wasu ɓangaruruwa akwai waɗansu mutane waɗanda suke ƙaryata wannan kwamiti. To wannan kwamiti ya samo asali ne daga wato kamfanonuwan da suke da sahalewa da yarda ta hukumar tace fina-finai, sannan kuma ƙungiyoyin da suke a masana'antar Kannywood suka ƙara amincewa da wannan kwamiti. Ni ina ɗaya daga cikin shugabancin Arewa Filmmakers, ni ne organizing secretary reshen jihar Kano. Sannan kuma ina ɗaya daga cikin wanda Arewa ta tura in wakilci wannan ƙungiya ta Arewa Filmmakers, in wakilce ta a wannan kwamiti Kannywood Sanitization. Don haka kira a gare ku 'yan downloading, mu tsaya mu yi kasuwanci cikin nutsuwa, cikin tsafta. Ku manta da ruɗin wa'yansu mutane waɗanda suke kawo muku ruɗani, suke cewa ba a yadda da wani ya kasuwanci ba ko kuma wata ƙungiya wata sa a yi kasuwanci ba. Duk na kore muku wannan shakku, ina mai tabbatar muku wannan kasuwanci ya fito ne daga tsatsan shugabanci na masana'antar Kannywood reshen jihar Kano. Su ne suka yadda da ai wannan kasuwa, kuma su ne suka ba da damar da duk wanda ya bijire ya taɓa kayan 'ya'yansu, wato furodusoshin da suke samar da fina-finai da kamfanonuwan da suke da lasis, ka taɓa kayansu ba tare da kasiya ba, to sun shirya tsaf da su gaya wa hukuma, hukuma ta ɗau matakin da ya dace a kai. Wani ya fito ya dinga gaya muku cewar ƙarya ne, kar ku bi tsari, ko kuma in kun siyi fim ɗin wani wai dan yana da girma kar ku siyi na wani, wannan ƙarya ce. Duk wanda ya fim, da babba da ƙarami, sunansa fim. Kuma mai fim shi yake da damar da zai iya ce ma ya bi tsari da doka da hukuma da ƙungiya ga yadda ta tsara a kasuwanci, ka bi wannan tsari domin ka zauna lafiya. Idan wani ya zo ya ruɗe ka ko ya kama wani ruɗani, to zai barka a wahala ne, kuma ka wayi gari ga baki ɗaya baka gan shi ba, baka san ta yadda ya saka a cikin wannan wahala ba.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana
Bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Sadiq, ka kasa faɗa min har yanzu me yasa Anas ya tsane ka?
Anas, na ji har yanzu ka yi shiru. Baka bani amsa akan tambayar da na yi maka yadda za a yi ka kayar da Sadiq akan wannan soyayyar ba.
Saurin me kike? Ki kwantar da hankalinki, za ki ga abin da zai faru. Ina zuwa, riƙe mana. Riƙe mana.
Shi kawai ina ga rabon tsautsayi ne ke kiran shi.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai.
Mara lafiya, kin ji sauƙi ne kika fito tattaki ko ko ɗan kwali ne ya ja hula?
Wallahi malama, fitowa ne da ɗan tsariya saboda na manta da abin da ya faru da shi.
Ai dole ki ji sauƙi tunda kina tare da sarkin iya zance. Sadiq.
Na'am.
Wai wani abu ne ya haɗa ka da Anas?
Ah, ba abin da ya haɗa mu da shi wallahi, kawai dai mun ɗan fito ne ma ɗan shawagi, shi kuma suna ɗan hira da Amira a gefe. Shi yanzu kuma ya wuce zai tafi ɗaki kenan.
To, ni dai bana son muna tsayuwa haka. Da Allah, ku zo mu shiga daga ciki. Bana son in riƙa ganin kowa a waje.
Ba matsala wannan kam, sai mu tafi ai malama.
Kwana bakwai.
Mu je ko?
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kar ka tashi. Jiri ne ke ɗaukar ka. Ya haƙuri, ba za ka iya jin sa ba. Bari mu ga dabarar da za a yi maka a wannan ciwo. Malam, waye kai? Me yasa kake ja da baya? Hello? Inspector, kana ina?
Malama, ya aka yi ne?
Ka zo yanzu, ina ta bayan hotel, ina tunanin kamar mai laifin nan na gani.
Ga nan, ga nan, ga nan.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Anas, lafiya kuwa? Me ya faru ne? Naga kaman kana cikin damuwa.
Wala abokinka ne ya zama min kadangaren bakin tulu, ya shige min hanci kwata-kwata, amma zan fato shi, bai san halina ba ne.
Me kuma ya maka wannan karo? Anas, kada ka ɗauka saboda Sadiq abokina ne ina goyon bayansa, ba haka ba ne. Kai ka kasa gane cewa ka fi shi ɗaukar abubuwa da zafi. Wai me ya ce rayuwar duniyar nan ma?
Da Allah dakata, dakata da Allah. Dakata da Allah, kar ka yi min daɗin baki, ba ji zan yi ba. Kar ka wani min daɗin baki da Allah, ka rabu da ni. Kawai ni na tsane shi ne, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa sai na ga bayansa.
Sai ka ga bayansa? Ka san ko me kake faɗa? Baki fa shi yake yanka wuya.
Kaga na faɗa. Ko za ka je ka faɗa masa ne? Na faɗa. In ya so ka je ka sa a rataye ni ko kuma a tsire ni. Kai ni ba bari ka jin gaya maka fa, zuwa ma zan je in same shi yau ɗin nan mu gwada gunji. Duk abin da za ta faru ma yau ta fanjan fanjan. Ni da Sadiq yau ga ra'ayi ta ƙare, ba tsoron sa nake ji ba. Matsa da Allah tun da ɗore masa.
Wace hanya ce ne kuwa zan iya bi don in samu miji na gari wanda ba shi da matsala?
Kowane namiji yana da matsala, sai dai ta wani ta fi ta wani.
Ko dai sabon budurwarka ce take kira baka suna gane?
Kowace mace tana son ta yi magana da kai, musamman ma yadda kake juya duniya a hannunka.
Da rikin hakura da ya fi mun daɗi.
Cewa za ki kenan in baki dabarun yadda za ki ki ƙwace mijin wata.
In ba za ki amsa ba, ko ma inda kika fito ma.
Ni ban gani a aikace ba ai.
Ba yadda ban yi ba, ko aka fau kuka ce.
Allah kike munafuka! A ce dama abin da kake yi a ofis ɗinka kenan. Malam, ban san ya zan yi ba.
Kwado ya tsinci kansa a ruwan zafi.
Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin mata aure ba. Ƙarya ne.
Ke kin isa ki hana a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ga turare nan na samu miki na tsarin jiki, ki gama abin da kike ki zo ki turare jikinki da shi.
Darasin farko ta tsinci kanta ne a ɗaukar darasi a yayin da ta ɗauki amana da kuma gaskiya ta dinka ƴar uwarta. Kashi ashe ba nan gizo yake sakar ba.
Me Mahmud yake nema a gurin wata? Me tafi ni da shi? Kyau, asali ko menene?
Kawai ka ce za ka ƙara hura wuta ne a gidanka.
Me ne ta ce miki mahaukaciya? Eh, tun da take mana hauka a cikin gidan nan.
Darasin farko.
To wallahi tun da kika yi min haka sai na sa kin yi nadaman abin da kika aikata min a cikin gidan nan.
Babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyan a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi.
Wallahi irin abubuwan da yake aikatawa da Allah zai ɗauki ranki yanzu. Wallahi mu kuma ki daban take.
Ni fa ba abin da na sani wallahi.
Allah gafaratan ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Darasin farko.
Yanzu kazan amarci fa suke ci a cikin gidana. Kai ina.
Wallahi idan har furucin sakin Rukayya shine furucin ka na ƙarshe a rayuwanka, wallahi sai ka yi shi.
Wallahi daga yanzu na daina daga mu kowace kafa a cikin ku.
Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe a cikin gidan nan ba zan jure da kike min a cikin gidan nan.
Ai baki da komai a tsakanin sama da ƙasa, shi yasa kike cewa ta haɗe.
Kai kai kai, dan Allah ku ƙyale min huta mana.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki ka muku wannan ƙarshen shirin mai suna Darasin Farko, mashirin shirin Yunusa Ma'azu, kar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, labari Saifullahi Saif. Bada umarni Yasin Awwal.
Wannan daren ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwata. Ita kuma ina so wannan daren ya kasance mata dare mafi muni a rayuwanta, wanda ita da kanta za ta ji cewa gunda ta fita ta bar cikin gidan nan da kafanta kafin a fitar da ita.
Darasin farko.
Malama, ina mai laifin yayi?
Ya shiga cikin nan.
Da kyau. Da kyau. Ya kai kansa inda ba za ta bulle masa ba. Domin wannan hanyar ba ta bullewa. Ƙatar rami ne a gaba. Bai isa ya wuce ta wannan hanyar ba. Bar na je na kamo shi.
A'a, sai dai mu tafi tare. Dan ba zan iya tsayawa nan ni kaɗai ba, kuma ba zan iya komawa baya ni kaɗai ba. Sai dai mu shiga ciki tare.
Tsoro kike yi?
Ba tsoro ba ne, so nike na ga fuskar mai laifin da idona. Dan ina ga kamar na so in shaida shi.
Amma dai kin san yana da haɗari tun karin mai laifi ko?
Ina tare da ɗan sanda, masanin sharrin masu laifi, ko ba za ka iya bani tsaro ba?
Allah ne kaɗai zai iya ba mu tsaro.
Ka ba wa kanka ansa.
To mu je.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu Talatu, ya aikin?
Yawa sannu, lafiya lau ustaz.
Ana ta yi kenan.
Wallahi.
Ko kin ga gittawan malama ne?
Oh, eh aiko, na ganta ta fita amma tun ɗazu ne.
Ok. To ba mamaki gaskiya ba nisa ta yi ba, duk yanda aka yi ba za ta wuce cikin haraba hotel ɗin nan ba.
Gaskiya ne.
Bari na duba ta.
To ba matsala, sai ka dawo.
Sannu da ƙoƙari.
Yawa. Allah sarki bawan Allah. Shi dai ba ruwansa. Ga shi gaye. Ga shi ba ruwan shi da shaye-shaye ko neman mata. Kullum sai dai in ga ya tafi ya yi sallah, ya je ya yi karatu.
Waye?
Ka buɗe, ni ne Anas, ko tsoro na kake ji ne? Shi sa nake faɗa miki. Duk wani mai laifi da zaki gani, to dama irin nan wurin ai maɓoyarsu ce. Ai dole. Dan zauna ana. Hai. Kai. Ni ban ga amfanin irin zaman mu a nan wurin ba. Mun zauna muna ta ɓata lokacin mu a nan.
Yallaɓai, komi lokaci yake buƙata. Gaggawa mukulli ne na rashin nasara.
To ta yaya ma aka kika biyo shi cikin dajin nan ne?
Baƙaƙen kaya ne a jikinsa, kuma ya sa face mask. Sanda ya hango ni daga bakin gate, sai ya fara ja da baya. Ni kuma ganin haka sai na riƙa bin shi har muka shigo cikin dajin nan.
Cap, lallai da ganganci kike. Ke ba 'yar sanda ba. Ke ba wani makami ne a hannunki ba. Amma ta yaya zaki bi mai laifi cikin dajin nan? Idan ya juyo ya dawo kanki fa ta yaya zaki kare kanki?
Kariya na daga Allah, amma ka sani da mugu da ɓarawo nasara gare su. Mu dai Allah ya kare mu.
Haba, idan tsoro na kake ji sai ka faɗa min ka ce za mu haɗu wani lokaci. Amma ba wai ka rufe ƙofa ka ki buɗewa ba. Wani ai tsoro ne. Faisal, Na kulle shi a cikin ɗaki, na kuma taho da makullin. Shauran ɗalibai kuma da su Talatu babu kowa, kaga ba su isa su hana mu abin da za mu aikata ba. Saboda yau na zo mu ɗan yi wani wasa ne ni da kai. Ina so mu ɗan gwada ƙunji ne. Idan Allah ya ba wani nasara, to ya samu Rehan. Idan kuma ni na samu nasara, to Rehan ta zama tawa, ba zaɓin ka bace. Ita kuma wannan rigimar da kake gani za mu yi ta ne da ƙwanjin mu, ba wai da makami ba. Amma me zaɓin ka?
Na amince. Na amince da wannan goron gayyatar da ka kawo mu. Ai ni a gani na, ko da babu Raihan, mu maza ne. Ya kamata shi muna ɗan gwada kwanjin mu koyaye ne.
Gaskiya ne. Ina sauraron ka.
Waye kai ba? Lallai ina son in sani kafin ka kashe ni ka buɗe fuskar ka dan Allah. Me yasa kake son kashe mu ɗaya bayan ɗaya?
Saboda kai a duniya duk abin da zai zama mu farin ciki shine ba ka so.
Ba za a bayar ba, ba za a bayar. In ka ga ma ka je ta so ka.
Ai wannan magana da kake faɗa zancen banza ne, bari in gaya maka.
To mu je mana.
Yanzu fa Raihan, saboda ke ne za mu ɓata kwanaki 2 ba mu koma gurin duwatsun nan mun hau ba.
Ai ni yanzu garau nake jin jikina. Ni da ma yanzu yanzu ma za a koma wajen duwatsun nan, wallahi tafiya zan yi.
Raihan kenan. Wato ke kina nufin har kin manta wahalar da kika sha a dajin duwatsu. Shine yanzu kike maganar a koma, to ba inda zaki.
Kin kuma lafiya kika shigo haka?
Ina fa lafiya, ga Anas can da Sadiq suna shirin kokawa.
Kokuwa. Ai ko ba mu ga ta zama ba, dole mu tashi mu tafi.
Talatu, zo matso matso, zo ki faɗa min gaskiya. Wai shin wa'annan wasa za su yi ko faɗa? Dan tun da na ga kin baro gurin aikin kin zo nan, watakila hayaniya su kika jiyo.
Oga, ai wannan wasan tun jiya suka fara shi. Ina tunanin yanzu ƙara kewa kawai suke yi.
Yanzu ana cikin wannan tashin hankalin za su yi wannan wasa? Ina malamar su da kuma ustaz?
Gaskiya ina tunanin sun fita. Maybe sun je wasa ƙafafuwansu ne.
Malama, dole na gode miki saboda kin ceci rayuwata.
Ta yaya na ceci rayuwarka?
Ba dan kin yi ƙoƙari kin yi ta maza, kin watsa matsa ƙasa a ido ba. Ai da yanzu ya kashe ni har lahira.
Ai in dai ina da ƙarfi a jikina kuma da numfashi, ba zan taɓa bari ya cutar da kai ba, sai dai in abin ya fi ƙarfina.
Za ki iya sai da rayuwar kenan don ki kuɓutar da tawa?
Kamalarka da ƙwazonka na aiki da kimarka a idona duk su suka sa haka.
Malama, wannan irin kalamai na ne da nake faɗa miki kullum.
To kaga daidai kenan, an rama wa kura aniyarta kenan. Yanzu da ka mutu shikenan, matarka ta zama goruwa, 'ya'yanka kuma sun zama marayu.
Matata ta rasu. Yau shekara 6 kenan da rasuwarta. Ta zo haihuwa wajen naƙuda Allah ya karɓi rayuwarta.
Allah sarki. Ta haihu lokacin?
Ta haifi yarinya guda ɗaya. Amma yarinyar bata zo da rai ba. Ita ma daga baya ta bi ta.
Wayyo. Ni ma haka ina kallo a idona aka kashe 'yata 'yar shekara 4. Mutuwa ta zo ta raba mu. Ba ni da yadda zan yi in cece su. Ina ji ina gani.
Ok, yanzu muna cikin wannan halin kuke mana wasa a gurin nan? Da Allah ku yi haƙuri, kowa ya koma ɗakinsa. Ke kuma ki koma ofis ɗinki. Ba dai girman ku ba ne, ku ɗalibai ne. Wata ran da ku za a yi koyi.
Espeta, haka abu ya faru? A gaskiya kun tsallake rijiya da baya. Ah, Espeta, wai ya yanayin mai laifin yake, ka gan shi?
Ban gan shi sosai ba. Amma dai ina ganin baƙaƙen kaya ne a jikinsa. Kuma kamar da face mask a jikinsa.
Kai? Baƙaƙen kaya saka? Ai yanzu ina tahowa na haɗu da wani mai baƙaƙen kaya da face mask a fuskarsa, ya ɗauko ciyawa da lauje. Ya yi alamun yanko ciyawar ya. Ina kyauta zaton wannan shine. Kai, amma Allah ya gajartan wahala.
Shege. Wato mai laifin ɓadda ba mai lallai criminal ne ba ƙarami ba. Zai wahalar kamuwa. Amma dai yanzu na san ya shiga gari, kuma da ya je zai canja kayan jikinsa. Kaga zai wahalar ganewa.
Yallaɓai, yanzu ta yaya za a iya kama mai laifin nan?
Malama, rana 1000 ita ce ta ɓarawo, amma rana ɗaya tak ita ce ta mai kaya. Za mu sake haɗuwa da shi. Zan kama shi da hannuna. Ku tashi mu tafi, mu koma hotel.
Ustaz, kama shi mu je hotel.
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai. Kwana bakwai, kwana bakwai. Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai.
Malama, ai ina ganin gaskiya gari zan fita. Zan je ofis zan samu yara da a tura su su je su binciko mai laifin nan gaskiya tun da gari ya shiga.
Ba zan barka ka tafi ba gaskiya. Duk fa rauni a jikinka, jiri ma fa ka ce kana ji. Ustaz, likitan da ya duba Raihan, shi za a kira ya duba shi. Saboda haka mu ƙarasa ciki, sai in kira shi kafin mu je.
Espeta, abinda malama ta faɗa shi ya kamata a yi. Kaga yadda aka yi maka ko wani mugun duka a nan gurin.
Wallahi tallahi.
Amma wani mukalifata da an sassaɓa maka manni.
Wallahi malama, sai ji ne yif ya bige ni. Haba, ai na sha wahala.
Ce wuta ka gani ta ratsa.
Haba, ba a cewa komai.
Dan ma Allah ya sa ku jami'an tsaro ne, muje taka a hankali.
Wallahi.
Kwana bakwai.
Yanzu ni abin da kai mun adalci ne kenan? Ta yaya zaka kulle ni a cikin ɗaki ta waje da makulli kuma ka yi tafiyarka? Kenan ko da gobara ce ta tashi sai dai na ƙone ƙurmus ina ji ina gani kenan?
Abokina, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe ni. Wallahi na yi matuƙar kuskure akan abin da na yi maka. Ni kaina ban san haka za ta faru ba, kawai zuciya ce ta harzuka ni. Da Allah ka yi haƙuri, da Allah.
Ai ko wata rana wannan zuciyar taka za ta sa ka aikata abin da za ka yi babban ladama, ladamar da ba za ta amfana maka komai ba face takaici da baƙin ciki. To yanzu menene ya hana ku yin faɗan?
Manaja ne ya kawo mana cikas, muna shirin farawa sai gashi ya shigo hotel ɗin. Kuma ni abin da ya bani ma mamaki, su Rehan na yi tunanin ma za su faɗa, sai gashi sun rufa mana asiri.
Talatu fa, ai na san ita za ta gaya masa gaskiya.
Eh, ya tambaye ta amma kaji yadda muka yi da Talatu. Talatu ta bani mamaki sosai.
Tana da hankali ne. Ta san bai kamata ta faɗi abin da zai cutar da kowa.
Wallahi.
To yanzu ina Ustaz da malama, ko har yanzu ba su dawo ba ne?
Eh, to. A'a. Gashi nan ma.
Ya Ustaz.
Malama.
Na'am.
Ban san ta yadda zan gode miki ba da irin wannan taimako da kika yi min.
Ai dole ne. Ko ni nake cikin halin da kake ciki, na san za ka taimake ni fiye da haka ma.
Gaskiya ne. Rabona da in yi hawaye tun lokacin da matata ta rasu. Amma da na ji labarinki na tausaya miki sosai. Ba ki ƙara samun labarinki ba na yadda kika rasa mijinki da ‘yarki, kuma kina gani kika kasa taimakon su.
Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Sarara.
Let us start from where we stopped last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wani ɗakin ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni. Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani kuɗi. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa.
Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.